Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, ku ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 10 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, a wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 2 miladiya ta 2022. A wannan karatunmu a cikin wannan littafi na at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, wallafar babban malamin nan al-hafiz Ahmad ibn Muhammad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 205 cikin wannan littafi na at-tajrid as-sarih. Za mu tashi hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Shi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: خطب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله، فبكى أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce khataban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi huɗuba. Faƙala, a cikin huɗubarsa ya ce: inna Allah khayyara abdan bayna duniya wa bayna ma indahu. Allah ya ba ma wani zaɓi, Allah ya ba ma wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma abin da yake wajensa. Fakhtara ma inda Allah, sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Fabaka Abu Bakr as-Siddiq, sai Abu Bakr as-Siddiq ya fashe da kuka radiyallahu anhu. Fa qultu fi nafsi, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai a raina nake cewa: ma yubki hadha ash-shaykh, me yasa wannan dattijo yake kuka? In yakun Allah khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'inda Allah ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Idan ya zanto Allah ya bawa wani bawa zaɓi tsakanin duniya da kuma abin da yake wajensa, bawan nan ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa al-abd, sai ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya zanto wannan bawa. Wa kana Abubakarin a'lamana, Abubakar kuma ya zanto shi ya fi mu ilimi. Qala, sai manzon Allah ya ce: ya Aba Bakrin, la tabki, ya Aba Bakar, ka daina kuka. Inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr. Lalle wanda yafi kowa abun fada a wajena.
Game da abotarsa da dukiyarsa shine Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati, da zan riki wani badadai daga cikin al'ummata, lattakhadtu Ababakar, da na riki Abubakar. Walakin ukhuwatul islam wa mawaddatuhu, sai dai yan uwantaka ta musulunci da kuma soyayya ta musulunci ita ce ta tabbata. La yabqayanna fil masjidi babun illa sudda illa baba Abi Bakar. Kada wata ƙofa ta yi saura a masallaci face an rufe ta sai ƙofar Abubakar radiyallahu anhu. Wannan hadisi, kamar yadda aka gani, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah ƙarƙashin wannan babi, babul khawkhati wal mamarr fil masjid, babin da ya magana akan yar ƙaramar ƙofa da kuma wurin wucewa a masallaci. Hakanan ya fitar da shi a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, inda ya tattauna akan falalar sahabbai ƙarƙashin babin suddul abwab illa baba Abubakar, ku rufe ƙofofi duka sai ƙofar Abubakar. Hakanan ya sake maimaita fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib, Manaqibul Ansar, ƙarƙashin babu hijratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila Madina, babin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Imamu Muslim ya fitar da shi a Kitabu Fada'il Sahaba. Hakanan al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Abwabul Manaqib an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman da suka fitar da wannan hadisi akwai al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafinsa Al-Musnad a wurare guda biyu. Hakanan Ibn Abi Shayba, Abubakar Ibn Abi Shayba, a littafinsa Al-Musannaf. Hakanan Abu Abdullah Ad-Darimi shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa, a cikin muqaddimar littafinsa As-Sunan, babu wafatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ibn Abi Asim shi ma ya fitar da shi a Kitabus Sunna. Hakanan Al-Ajurri, Abubakar Al-Ajurri, a cikin littafin Ash-Shari'a ya fitar da wannan hadisi. Hakanan Imam An-Nasa'i As-Sunan Al-Kubra, Imam At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani Al-Athar, da dai littafai da dama duka sun fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi da hadisin da zai zo gaba, Imam Suyuti a cikin risalarsa Shaddul Athwab fi Sadd al-Abwab, a ciki yana cewa wannan hadisi ne mutawatiri, hadisi ne mutawatiri, ya zo daga sahabbai da yawa, da za mu zo mu yi magana a kan wannan idan muka zo hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Abbas. Wani hadisi Abu Sa'id al-Khudri shi yake ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba. A cikin Sahih Bukhari, a can babin da ya maganar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayar Abin Nadr, a riwayar Malik an Abin Nadr, yana cewa jalasa ala minbari, Annabi ya zauna akan minbari. Saboda akan mimbarinsa ya hau yayi wannan hudubar, ba wai huduba ce da yayi ta a tsaye ba, sai da ya hau mimbarinsa ya zauna sannan yayi wannan hudubar. A cikin hudubar yake cewa inna Allaha khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Allah ya ba ma wani bawansa zaɓi tsakanin ya zaɓi duniya ko ya zaɓi abin da yake wajensa, kuma sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. A cikin ruwayar Malik an Abin Nadr wadda Imam al-Bukhari ya fitar, yake cewa inna Allah khayyara 'abdan baina an yu'tiyahu Allah min zahrati ad-dunya ma sha'a wa baina ma 'indahu. Allah ya ba wa bawansa zaɓi, ya ba ma wani bawansa zaɓi tsakanin ya zaɓi Allah ya bashi ƙyale-ƙyalen duniya, abin da ya ga dama, ko kuma ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Wato zaɓin da ya bashi tsakanin ya bashi duniya da ƙyale-ƙyalenta, abin da yake so, abin da ya ga dama, ko kuma ya zaɓi abin da yake wajen Allah. A cikin lafazin Imamu Ahmad Riwayar Imam Ahmad: inna abdan uridat alaihi ad-dunya wa zinatuha fakhtara al-akhirah. Inna abdan uridat alaihi ad-dunya wa zinatuha fakhtara al-akhirah. Lalle wani bawa an bujiro masa da duniya da ƙyalƙyalanta, amma sai ya zaɓi lahira. A cikin huɗubar abin da ya gaya musu kenan. A hadisin Ibnu Abil Mu'alla daga babansa a wajen Imamu Ahmad, Ibnu Abil Mu'alla an abihi a wajen Imamu Ahmad, cewa ya inna rajulan khayyarahu rabbuhu azza wa jalla baina an ya'isha fi dunya ma sha'a an ya'isha fiha, ya'kulu min ad-dunya ma sha'a an ya'kula minha, wa baina liqa'i rabbih azza wa jalla fakhtara liqa'a rabbih. Allah subhanahu wata'ala ya bawa wani mutum zaɓi, ya zaɓi tsakanin ya rayu a duniya ma sha an ya isha fiha, abin da yadda ya ga dama ya rayu a cikinta, ya ci abin da ya ga dama a duniya, ma sha an ya kula minha, ko kuma ya zaɓi haɗuwa da Ubangijinsa, fakhtara liqa'a rabbih, sai ba wannan ya zaɓi haɗuwa da Ubangijinsa. To jin wannan sai na Abubakar ya fashe da kuka da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin huɗubar da ya faɗi wannan maganar, sai na Abubakar ya fashe da kuka. A wata ruwaya, fa baka Abubakar wa baka. Abubakar ya fashe da kuka, ya yi ta kuka, wato ma'anarsa fa baka Abubakar buka'an kathiran. Sai na Abubakar ya fashe da kuka da ya ji Annabi yana faɗar wannan magana. Kamar yadda Mulla Alil Qari a cikin Mirqatul Mafatih yake cewa Sayyidina Abubakar ya riƙa kuka a lokacin saboda kamali fahmihi wa idraki, saboda kamalar, wato cikar fahimtar da take tare da Abubakar da riskar abin da Annabi yake faɗa. Ya fahimce shi, ya riske shi, domin abin da ya fahimta daga maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana dab da ya bar duniya, domin ya yi la'akari da cewa Annabi yana wannan magana ne a lokacin ba shi da lafiya, a lokacin rashin lafiyarsa. Za mu yi bayanin gaba a yaushe ne ya yi wannan maganar. Saboda a cikin rashin lafiyarsa wadda daga ita bai sake tashi ba, ya koma ga Allah. Saboda da ya ji Annabi yana faɗar cewa wani bawa Allah ya ba shi zaɓi, ko ya zaɓi duniya ya rayu a cikinta a ba shi ƙyale-ƙyalenta yadda ya ga dama, ko kuma ya zaɓi abin da yake wajen Allah da haɗuwa da Allah. Ya ji cewa bawan nan ya zaɓi haɗuwa da Allah. Sai na Abubakar sai ya fahimci to Annabi yana magana ne akan kansa, kuma wannan yana nuna cewa wato ajalinsa ya matso, ajalinsa ya kusanto. Al-Mulla al-Qari yake cewa ko kuma cewar da ya yi fakhtara ma inda Allah, ya zaɓi abin da yake wajen Allah, ma'ana baya buƙatar ƙyale-ƙyalen duniya, baya buƙatar ƙyale-ƙyalen duniya. Zaɓar abin da yake ce zaɓar abin da yake wajen Allah subhanahu wata'ala da gujewa ƙyale-ƙyalen duniya, wannan mataki ne na farko na waliyan Allah, matakin farko na walittaka. Tun ya guji duniya, ya zanto ya fifita abin da yake wajen Allah subhanahu wata'ala. To kuma abin da aka sani, makami irin na Sayyidul Anbiya, shugaban annabawa duka, ya ƙetare wannan nesa ba kusa ba, ya ƙetare maganar ya guje wa ƙyale-ƙyalen duniya kaɗai. Saboda haka babu abin da ya fi dacewa da shi illa komawa ga Ubangijinsa, haɗuwa da Ubangijinsa. Saboda haka tun da har ya zaɓi haɗuwa da Ubangijinsa, ma'ana mutuwa kenan. Saboda haka sai ya zaɓi, sai Sayyidina Abubakar ya fahimta ta hanyar ishara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ikhtara al-maut wal liqa wa tarka al-hayati wal baqa. Ya zaɓi ya haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya zaɓi mutuwa, ya zaɓi ya bar wannan rayuwa da zama a cikin wannan rayuwa. Saboda wannan ne yasa Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Sauran sahabbai duk ba su gane ba, suna tun da ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, suna ga kamar wani bawa ne daga cikin bayan Allah da aka taɓa yi, Yake ba da labarin sa gashi gashi abin da ya faru, amma Sayyidina Abubakar ya fahimci Annabi yana nufin kansa ne. To wannan hudubar ita ce ƙarshen huduba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta akan mimbari. Daga ita bai sake hawa mimbarin sa ya wata huduba ba, ya koma ga Allah subhanahu wataala. A ciki ya yi musu hannunka mai sanda da cewa ya zaɓi haɗuwa da Ubangiji subhanahu wataala akan ya ci gaba da zama a wannan duniya. Saboda haka an ba shi zaɓin an yabqa ma sha Allah wa baina liqa'i rabbih wa baina liqa'i rabbih, fakhtara liqa'a rabbih. In yana so ya ci gaba da zama a nan duniya ko kuma ya koma ga Allah, amma ya zaɓi komawa ga Allah. Wannan ɗabi'a ce ta annabawan Allah, musamman ma waɗanda suka kai matsayi irin wannan matsayi na ulul azmi minar rusul. Saboda sun fi fifita lokacin da aka bawa Annabi Musa alaihi salam zaɓi cewa ya ɗora hannunsa akan bijimin sa, duk iya abin da hannunsa ya rufe na gashin wannan bijimin sa, to Allah zai ƙara masa shekaru akan haka. Amma ya zaɓi cewa a karɓi ransa, ya fifita Allah a karɓi ransa abin nan. Shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza ahabba al-abdu liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, idza ahabba ar-rajulu liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Idan bawa ya samu haɗuwa da ubangijinsa, sai Allah shi ma ubangiji su haɗuwa da bawansa, sai su yi haɗuwa ta masoya. To saboda haka annabawa ba za su ƙi haɗuwa da ubangijinsu ba, sun dama abin da suke nema kenan, ranar da za su samu haɗuwa da ubangijinsu domin su samu irin abin da ya aje musu a can na tagomashi. A nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bayyana cewa shi ne wannan bawan ba, bai bayyana, sai ce inna abdan khuyyira, wani bawa an ba shi zaɓi. Amma kuma Abubakar da irin wato kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, zaka'i da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi da ƙarfin fahimta, sai ya gano wannan cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kana Abubakar a'lamana, Abubakar sai ya zanto duk ya fi mu ilimi, domin ya fi su fahimtar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Ibn Rajab yake cewa hadha min al-fahmi fi al-ilm alladhi yakhussu Allah bihi man sha'a min ibadihi. Wannan yana daga cikin fahimta ta ilimi da Allah yake keɓance wanda ya ga dama da bayansa da ita. Saboda Allah ya keɓance Sayyidina Abubakar da wannan fahimta, ya fahimci wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam, yayin da sauran sahabbai da suke gurin suka ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsu bai kai ga wannan ba. A wannan huɗuba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ita ce huɗubarsa ta ƙarshe, ya nuna irin darajar Sayyidina Abubakar da yake banta da ita akan sauran sahabbai, martabar da yake da ita ta musamman da ya fi sauran sahabbai a kanta. Kuma a ciki ya yi hannunka mai sanda ishara, ba ƙarara ba, ya yi ishara zuwa ga halifancin Sayyidina Abubakar yayin da ya ce a rufe ƙofar kowa sai ta Abubakar radiyallahu anhu. Ta ce to wannan akwai ishara a cikin nan, akwai alama, akwai nuni da cewa Sayyidina Abubakar shine alqa'imu bil imamati ba'dahu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai tsayu da shugabanci, shi zai jagorancin al'umma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda a wancan lokaci shugaba al-imam al-a'zam shi yake jagorantar mutane a dukkan harkokin ibada. Saboda haka idan za a yi sallah shine liman, idan za a tafi fita jihadi shi yake shine gaba, in ba zai je ba shine zai sanya na'ibinsa, in za a tafi hajji haka. Don haka duk sallolin da za a yi shi yake jan sallah. Saboda haka zai fi kowa buƙatar samun ƙofar zuwa masallaci, don shine shugabansu na gaba ɗaya. Don haka shine zai komo ya zanto limaminsu. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ishara ce to a rufe ƙofar kowa sai ta Abubakar, ma'ana shi zai mai gurbi na ya ci gaba da jagorancin ku a sallah, wanda yana daga cikin maslahar su. A cikin wannan huɗuba, kamar yadda wasu rawayoyi suka nuna wanda za mu ambata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wasiya da cewa a kula da haƙƙin al'ansar, Al'ansar mutanen Madina waɗanda suka taryi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbansa, suka karɓe su hannu biyu, suka yi musu goma ta arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da cewa a kula da su, ya ce wanda duk ya samu ya karɓi shugabanci to ya tsaya ya kyautata wa al'ansar, ya kyautata wa waɗannan bayan Allah mutanen Madina. To kaga nan ma wata ishara ce, wani hannunka mai sanda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa al'ansar ba su da shugabanci, ba su ke da wannan shugabanci ba, wannan shugabanci ba a hannunsa zai zanto ba, zai zama a hannun muhajirun ne. Saboda ka in muhajirun ku karɓi shugabanci to ku kula da sha'anin al'ansar, ku kyautata musu, ku kiyaye haƙƙinsu. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ishara cewa ba su ke da shugabanci ba, kamar yadda wasu daga ciki suka yi zato bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har aka samu wasu sun ce minna amirun wa minkum amir, a samu shugaba daga cikin ku, mu ma a samu shugaba daga cikin mu, wato a datsa shugabancin ya zama gida biyu, a zama akwai shugaban al'ansar, akwai sarkin al'ansar, akwai sarkin almuhajiruna. To wannan huɗu ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa yana nuna cewa shugabancin yana hannun muhajiruna ne ba a hannun al'ansar ba. A cikin dai wannan hudubar ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Annabi ya ba su labarin cewa zai riga su zuwa ga dausayinsa, ma'ana zai riga su zuwa can kuma zai jira su har su zo. Fahuwa al-maw'idu inda nan ne mahaɗarsu, nan ne wurin alkawarin haɗuwarsu. Kuma ya gargaɗe su da cewa kas su ruɗu da duniya da ƙyale-ƙyalinta, kas su raja'a a kanta. Duk wannan ya tabbata a cikin hadisai wanda suka zo tare da bayanin cikakken abubuwan da wannan huɗuba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kunsa. Da wacce daga ciki Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Uqbah ibn Amir, wani a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda za mu karanta shi nan gaba, sai kuma hadisin Anas dan Malik. An ruwaito cewa a wannan huɗubar ya yi wasici da cewa a tabbatar da an zartar da tafiyar rundunar Usama ibn Zaid da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla tutar fitarsa yaƙi zuwa yankin Sham. Annabi ya yi ba da wasiyar cewa a zartar da wannan, kuma ya faɗi falalar shi Usama, ya kuma yi wasiya da cewa a kula da shi, a kyautata masa. Daga cikin waɗannan hadisai da suka zo da wannan bayani akwai wanda Imam Ahmad ya fitar da Ad-Darimi da Abu Ya'la, ruwayar Sam'an Abi Yahya al-Aslami al-Madani daga Abu Sa'id al-Khudri, shi dai wanda sahabin wannan hadisi namu yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi maradihi alladhi mata fihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito gare mu a rashin lafiyar da a cikinta ne ya mutu. Kaga ya nuna maka a wannan ruwaya cewa wannan abu ya faru ne a cikin halin rashin lafiya wanda a cikinta ne kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala. Yake cewa ya fito wa huwa ma'subur ra'si, yana ya sa kyalle ya daure kansa, kamar yadda zamu gani a hadisin Abdullahi dan Abbas idan mun zo karatunsa. Ya zo ya daure kansa da kyalle. Abu Sa'id al-Khudri yace fattaba'tuhu hatta qama 'ala al-minbar, sai nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya har ya hau minbari ya tsaya. Sai ya ce inni as-sa'ata qa'imun 'ala al-hawd, ya ce a wannan yanayin da nake yanzu haka tsaye nake akan dausayina. Wato yana gaya musu tsayi wannan da na tsaye nake akan dausayina. Sannan ya ce inna abdan uridat alaihi ad-dunya wa zinatuha fakhtara al-akhirah. Lalle wani bawa an bujiro masa da duniya da kyalekyalanta amma ya zaɓi lahira. Abu Sa'id al-Khudri ya ce falam yafdal laha ahadun min al-qaumi illa Abu Bakar. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fahimce ta sai Abu Bakar. Faqala, sai Abu Bakar ya ce bi abi wa ummi bal nafdika bi amwalina wa anfusina. Yace ya Rasulullahi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka, a za mu fanshe ka da dukiyoyinmu da rayukanmu. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga kan mimbari, fama ru'iya alaihi hatta sa'a.
Abu Sa'id al-Khudri ya ce tun daga ran nan ba a sake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan mimbari ba, tun daga wannan kuma 'yan kwanaki kaɗan ne sai kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala. Wato wannan abin ya faru kamar ranar Laraba, shi kuma ranar Litinin ya rasu. Kaga bai fi kwana 5 ba tsakanin faruwar abin da rasuwarsa. To shine a lafazin wannan hadisi na Imam Ahmad yake cewa inna rajulan khayyara inna rajulan khayyarahu rabbuhu azza wa jalla bayna an ya'isha fi dunya ma sha'a an ya'isha fiha ya'kulu min ad-dunya ma sha'a an ya'kula minha wa bayna liqa'i rabbih azza wa jalla fakhtara liqa'a rabbih. Bawa ko wani mutum Allah ya bashi zaɓi, ko dai ya zaɓi rayuwa a duniya ya rayu a cikinta yadda ya ga dama, ya ci abin da ya ga dama a cikinta, ko kuma ya zaɓi haɗuwa da Ubangijinsa, amma ya zaɓi haɗuwa da Ubangijinsa. To shine Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Faqala ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ta'jabuna min hadha ash-shaykh? Sahabbai sai suka ce ya ku ba za ku yi mamaki wannan dattijo ba? An zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan salihan خيره ربه تبارك وتعالى بين الدنيا وبين لقاء ربه تبارك وتعالى فاختار لقاء ربه عز وجل. Ba za ku yi mamakin wannan dattijo ba yana kuka dan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumin ƙwarai, wani mutumin kirki da Allah ya bashi zaɓi ko dai rayuwar duniya ko rayuwar lahira, ya zaɓi rayuwar lahira, shikenan sai ki kuka. Ba za ku yi mamakin sa ba? Wato su ba su san dalilin kukan ba, suna ga kamar labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa na wani mutum, ba kansa yake nufi ba. To sannan akwai hadisin Uqba ibn Amir wanda shi ma Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu yake cewa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatla Uhud ba'da 8 sinin, bayan shekara 8 da abin da yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yayi wa shuhada wa Uhud, waɗanda suka yi shahada, mutuwar shahada a Uhud, ya je musu sallah. Kal muwaddi'i lil ahya'i wal amwat, Annabi yayi musu wannan kamar bankwana yake yi, yana bankwana da masu rai, yana bankwana da waɗanda suke matattu. Sannan sai ya hau minbari, inji Uqba ibn Amir, sai Annabi ya hau minbari, faqala inni baina aydikum faratun, ni na yi gaba, ni na riga na yi gaba, wa ana shahidun alaikum, kuma zan muku shaida, wa inna maw'idakum al-hawd, kuma mahadar mu da ku ita ce al-hawd, dausayi. Wannan duk bishara ce Annabi yake wa sahabbansa cewa na wuce gaba kuma za mu haɗu a wajen shan dausayi na, shan ruwan al-hawd. Wa inni la anzuru ilaihi min maqami hadha, Nabi ce daga nan tsayi wannan da na yi ina hango wannan dausayi. Wa inni lastu akhsha alaikum an tushriku, bana ji muku tsoron wai za ku yi shirka, bana ji muku tsoron za ku fada cikin shirka, walakin akhsha alaikum ad-dunya an tanafasuha, ina ji muku tsoron duniya ne kada ku shiga gasa akan sha'aninta. Ce duniya nake ji muku tsoro amma ba shirka ba. To wannan yana daga cikin maganganun da ya faɗa a cikin wannan huɗuba. A hadisin Uqba ibn Amir ya kiyaye mana wannan. Yake cewa fa kanat akhira nazratin nazartuha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai zanta wannan huɗuba tace gani na da Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, daga ran nan ba ƙara ganin shi ba. A wajen Imam Muslim ya ce fa kanat akhira ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, ya ce daga wannan rana ita ce ranar ƙarshe da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye akan minbari. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ban kwana da masu rai, su ne sahabbansa da yake ma wannan magana, yana musu nasiha, yana gargaɗin su da cewa zai bar su amma kada su yarda duniya ta ruɗe su. Yana nuna musu cewa shi zai koma ga Allah, kuma anan a cikin albishir cewa Allah subhanahu wataala zai buɗa musu duniya. In yanzu suna ganin a cikin iya wannan yankin suke rayuwa, to Ubangiji subhanahu wataala zai buɗa musu duniya, to yana jin tsoron kar su riƙa gasa wajen tara ta. Kaga wani albishir ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa nan gaba ba da jimawa ba Za su ga yadda musulunci zai ta yaɗuwa har ya shiga garuruwa, a ci garuruwa da yaƙi, a samun ganimar yaƙi da yawa. To kada su yarda duniya ta ruɗe su. Kuma ya gaya musu cewa zai yi gaba ya rigaye su zuwa haudinsa, dausayinsa, kuma can ne mahaɗar shi da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bankwana da waɗanda suke matattu, su ne shuhada Uhud, yayin da ya je ya yi musu sallah, ya ƙara nema musu gafara, ya nema musu gafara, wanda wannan shi ma kamar bankwana ne yake yi da su. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yakan je baƙi, yakan je kuma shuhada Uhud ya musu addu'a. To zai koma ga Allah, kaga wannan abu ya zo ƙarshe kenan. Shi yasa ya kasance kan zo gurin ahlul baqi bil layl, kamar yadda zo cikin hadisin Aisha, cikin dare ya tashi ya je baqi, ya je ya musu addu'a, ya nema musu gafara. Sannan da rana yakan je Uhud, abin shuhada Uhud, can kuma su ma ya musu addu'a, ya nema musu gafara. Saboda haka da ya dawo yayi wannan, ya dawo ya hau minbari, kuma sai ya yi huɗuba inda ya ban kwana kuma da sauran sahabbansa. Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat, mujalladi na 2, shafi na 204 zuwa 205, ya kawo ruwaya mursala daga Urwa ibn Zubair, afwan, daga Zaid ibn Aslam, daga Zaid ibn Aslam yake cewa an umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama har sau uku, har sau uku a koyaushe ana cewa da shi salli ala ahli al-baqi, ka je ka yi wato addu'a ga mutanen da ke kwance a Baqi. Sai ya je ya musu addu'a. Wa qala Allahumma ighfir li ahli al-baqi, ya je musu addu'a ce Allah ka gafarta mutanen Baqi. Sannan kuma aka umarce shi an ya'tiya shuhada, ya zo waɗannan da suke kwance wanda suka yi shahada a yaƙin Badar. Shi ma ya tafi Uhud, ya je ya yi musu sallah, sannan ya dawo ya fito daga gida ma'subar ra's, ya ɗaure kyalle a kansa, sannan ya yi wannan huɗuba. Daga nan kuma sai rashin lafiyar shi ta tsananta. Ya yi wannan ranar Laraba, kamar yadda zuwa hadisin Abdullahi dan Abbas, ranar Alhamis ne rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi zafi sosai. To kuma zuwa ranar Litinin Allah ya karɓi ransa. Hadisin Abdullahi dan Abbas za mu zo kansa, wasu abubuwan za mu yi bayani idan muka zo kansa. Akwai hadisin Anas, shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib, hadisin Hisham ibn Zaid daga kakansa Anas ibn Malik yake cewa Abubakar da Al-Abbas, Abubakar Siddiq da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wata rana sun fito sai suka wuce wani majalis, wata majalisa ta mutanen Madina, suna zaune suna kuka. Sai Abubakar ko Al-Abbas ɗaya cikinsu sai ya tambaye su, ma yubkikum, me ke sa ku kuka ne? Sai suka ce zakarna majalisan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama minna, mun tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fitowa ya zauna tare da mu, yanzu ba shi da lafiya baya samun fitowa, saboda haka yanzu suka zo suka zauna su kadai, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, suka kama kuka. Abbas da Abubakar Siddiq sun zo suka ce me kuka? Suka ce mun tuna haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zama da mu, yau gashi ba mu kadai ne. Saboda haka sai Abubakar ko shi Al-Abbas ɗaya daga cikinsu sai ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gaya masa ga al'ansar can zaune suna ta kuka saboda sun saba a zauna tare, yanzu babu kai. To shine sai ya fito da wannan abin ɗin, ya ɗaura ƙyalle a kansa, ya ɗaure goshinsa abin nan. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad asaba ala ra'sihi hashiyata burd, ya sa wani ɗan ƙyalle a kansa ya ɗaura. To shine fasa'ida al-minbara, sai ya hau minbari, wa lam yas'adhu ba'da dhalika al-yawm, daga ran nan bai sake hawansa ba. Fa hamidallaha wa asna alaihi, yayi wa Allah godiya da kirari, ya yabe shi. Sannan ce usikum bil ansar, daga cikin abin da ya faɗa a wannan huɗu ba, usikum bil ansar fa innahum karishi wa aibati, ina muku wasiya da al'ansar, su ne tumbin ciki na kuma su ne abin nan burgamin ajiyata. An san ɗan adam in ya ci abinci ciki yake zuwa abincin nan, daga nan kuma yake gina masa jiki. Saboda haka abin da ke cikinka sirrinka ne, Abin da yake cikin ka sirrin ka ne, saka ba wanda ya san abin da yake cikin wani. Kowa nan bai san abin da kowa ya je ci a gidansa kafin ya fito ba. Saboda haka wannan sirri ne, shi yasa zama mu'jizar Annabi Isa: wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. To saboda haka wa aibati kuma burgamin da kake, jakar da kake zuba kuɗinka nan kuma amanar ka ce, ajiyar ka ce, amanar ka ce. To kamar yana cewa al'ansar su ne sirri na, su ne amanata. Wannan yana faɗar irin kusancinsa da su da matsayinsu a wajensa. Ya ce fa'innahum karishi wa aibati wa qad qadaw alladhi alaihim, sun sauke nauyin da yake kansu, domin sun tarye mu a matsayinmu na masu hijira, sun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kuma tsaya sun ba shi kariya, sun yi duk abin da ya dace su yi. Faqad qadaw ma alaihim, sun riga sun sauke nauyin da yake kansu. Wa baqiya allazi lahum, yanzu sakamakon su ne yayi saura. Ma'ana yanzu kawai mutuwa ce kawai za ta zo in ta ɗauki duk wanda ta ɗauka zai samu sakamakonsa, amma nauyin da yake kansa ya sauke. Sai Annabi ya ce faqbalu min muhsinihim wa tajawazu an musiihim. To ku karɓa daga muhsinihim, wanda ya kyautata, to ku karɓa kyautatawarsa, ma'ana ku yaba masa, wanda kuma yayi ba daidai ba ku yafe masa. Wanda ita ce wasiyar da Annabi yayi gankane da al'ansar, wanda yake nuna cewa mulkin abin nan, shugabanci ba zai zo hannunsu ba ne, zai zo hannun muhajirun ne. To in kun karɓi ragwamin mulki ko muhajiruna, ku san matsayinsu, ga yadda suke a gurina, ga kusancinsu, ga irin nauyin da suka ɗauka suka sauƙi, ga irin abin da Allah ya tanadar musu na sakamako da suke jira. Don haka in waninsu ya kyautata, to ku karɓi kyautatawarsa ku yaba masa, in kuma ya yi laifi, ya yi ba daidai ba, to ku yafe masa. To akwai ruwaya da ta zo a cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, mujalladi na 2, shafi na 248, wanda take bayyana cewa a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasici da azartar da wannan, wato tafiyar wannan rundunar yaƙi da ke ƙarƙashin shugabancin Usama ibn Zaid. Kun san kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya, ya naɗa rundunar yaƙi wanda za ta tafi ta yaƙi mutanen Sham, bayan abin da ya faru na gazwatu Mu'ta, inda aka kashe wasu daga cikin manyan sahabbai, su Zaid ibn Thabit da su Ja'far ibn Abi Talib da Abdullah ibn Rawaha da wasu daga cikin sahabbai da yawa da suka yi shahada a wannan lokaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sake shirya runduna, sai aka sa shugabancin rundunar a hannun Usama ibn Zaid. Usama a lokacin dududu shekarunsa ba su 18 ba, yana matashinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda yake son mahaifinsa haka yake son shi, soyayyar mahaifinsa ta da kansa, saboda haka ya ce a yi masa biyayya. To a cikin wata ruwaya da Ibn Sa'ad ya kawo, ta bayyana cewa a wannan tsayuwar da Annabi ya yi kuma ya yi magana, ruwayar ya kata ta hanyar Urwa ibn Zubair, cewa ya ce a aika wannan runduna sai ta taka Albalqa, wato cikin ƙasar Sham, haythu qutila abuhu wa Ja'far, inda aka kashe mahaifinsa Zaid da kuma Ja'far ibn Abi Talib. To a lokacin su Usama suka yi ta shishiryawa ana za su fita, suka hamma sun fita sun je Jurf, wani ƙauye ne a can bayan Madina, sun yi sansani a can. Sai Annabi ya fara rashin lafiya, sai suka dakata. Saboda haka ƙarshe da ya fito wannan huɗuba a ciki yake cewa: ya ayyuhan nas anfizu ba'tha Usama, ku zartar da wannan runduna ta Usama. Ya faɗi haka sau uku, sannan ya koma gida. Daga nan kuma rashin lafiyarsa ta ƙaru, kuma Allah ya karɓi ransa. Sai dai wannan ruwayar isnadin ta yana da rauni sosai, don an ruwaito ta hanyar Muhammad ibn Umar al-Waqidi, tare da cewa kuma ruwaya ce mursala. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da ruwaya wadda ita ke ingantacciya, ruwayar Abdullahi dan Umar ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala wa huwa ala al-minbari, wanda yake nuna maka cewa akwai dai wannan maganar, yayi ta yana kan minbari, yake cewa: in tat'anu fi imaratihi faqad ta'antum fi imarati abihi min qablihi. A lokacin da aka nada Usama Wasu suna ganin Usaman nan yaro ne ƙarami, waɗannan kuma mutane da za a fita yaƙarsu mutane ne su ne Romawa, mutane ne da suke sun yi ƙarfi wajen harkar yaƙi, mutane da suke da tsohon tarihi, daula ce mai ƙarfin gaske. Gashi an tura sahabbai sun kashe jagororin yaƙin duka, da kyar da kyar Khalid ibn al-Walid ya iya kuɓutar da waɗanda suka yi saura suka dawo Madina. To kuma an naɗa wata rundunar kuma a sa a hannun yaro ƙarami kamar Usama. Saboda ka su suna ga kamar ya kamata ya zanto wani babba aka samu mai shekaru, sa irin su Amr ibn al-As, da su za su jagoranci abin nan din. To shine annabi yake cewa in tat'anu fi imaratihi, yana nufin Usama, in kun soki shugabancinsa to kun soki shugabancin mahaifinsa ma. Ai da za a fita aka sa Zaid ibn Sabit, suna ga Zaid ibn Sabit asalinsa bawa ne. To kuma shi Balarabe yana da wannan asabiyar ta cewa ya zai zama ƙarƙashin wanda asalinsa bawa ne. To amma tun da annabi ya naɗa shi ba yadda suka iya, dole haka suka bi suka yi ɗa'a. To ya ce to yadda kuka yi a shugabancin mahaifinsa to haka nan ma. To shine sai annabi ya gaya musu matsayinsa, ya ce wai mullahi in kana la khaliqan laha, wai mullahi in kana la ahabban nasi ilayya, wai mullahi inna hadha laha la khaliqun, wai mullahi in kana la ahabba ilayya min ba'dihi fa usikum bihi fa innahu min salihikum. Annabi ya faɗa musu wannan, ya ce in kun soki shugabancinsa to kun soki shugabancin mahaifinsa ma. Amma na rantse da Allah lalle ya cancanci wannan shugabanci, yana nufin Usama. Ya ce na rantse da Allah in kana la ahabban nasi ilayya, lalle yana daga ya tabbata cikin mafi soyuwar mutane gare ni, yana cikin mutanen da na fi so. Waimullah in kana hadha laha khaliq, wato ubansa ya cancance ta kuma yana daga cikin waɗanda na fi so, shi ma ɗan ya cancance ta kuma shi ma yana daga cikin waɗanda na fi so bayan ubansa. Fa'usikum bihi, ina muku wasici da shi, fa innahu min salihikum, yana daga cikin mutanen kirki a cikinku. Sauraka annabi ya musu wannan. To wannan duka huɗuba cikin huɗubarsa da yayi waɗannan abubuwan duk suka fito, duk da cewa kowane marwaci yakan kawo iya wata gaba wanda akan ta ne yake so ya yi ruwaya. Saboda Sa'id Abu Sa'id al-Khudri a wannan hadisin ya ɗauko mana gabar waccan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fa ikhtara ma 'inda Allah. Wannan gabar ita ce yake so ya fito mana da ita, sai kuma falalar sayyidina Abubakar wadda ta zo a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fa ikhtara ma 'inda Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wani bawansa zaɓi akan ya zaɓi duniya ko ya zaɓi abin da yake wajen Allah, sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafinsa al-Mufhim lima ashghala min talkhisi kitab Muslim, mujalladi na 6 shafi 240, yake cewa a nan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam fiha ibham, wato yayi ta ne a dunkule a rufe. Qasada bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ikhtibar afhami ashabihi, annabi yayi wannan ne da gangan dan ya jarraba fahimtar sahabbansa, wa kayfiyat ta'alluqi qulubihim bihi, ya kuma fahimci yaya zukatansu suka wato ta'allaka da shi, irin tsananin san da zukatansa suke masa. فظهر أن أبا بكر كان عنده من ذلك ما لم يكن عند أحد منهم. Da yayi wannan magana sai ta bayyana cewa abin da Abubakar radiyallahu ta'ala ke da shi na fahimta da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗara ta kowa. Da Annabi ya sanya wannan jarabawar, sai ya zanto Abubakar ya cinye jarabawar gaba ɗaya, ya zanto abin da yake da shi na fahimta ya ɗara nasu, abin da yake da shi na ta'alluƙin zuciyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗara na sauran. Ce walamma fahima min zalika ma lam yafhamu, da Abubakar ya fahimci abin da sauran ba su fahimta ba, nan da nan sai ya ce fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, Mun fanshe ka ya Rasulallah da iyayenmu, mun fanshe ka da iyayenmu maza da mata. Don haka ne sahabban duka suka rusuna suka ce Abubakar a'lamana, Abubakar duk ya fi mu ilimi. Wannan yana nuna maka cewa kamar yadda Al-Qurtubi Abul Abbas yake faɗa cewa zuciyar a Sayyidina Abubakar cike take da san Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya ta nutse cikin soyayyarsa, ya kuma damu matuƙa da gaske da al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yana da lura ƙwarai da gaske da maganganunsa, yana da lura ƙwarai da gaske da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda babu wani wanda ya yi tarayya da shi a cikin wannan, ba wanda ya yi tarayya da Sayyidina Abubakar a cikin waɗannan abubuwa. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci haka daga gare shi, kuma ya ga irin yadda nan take ya fahimci maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi kuma ya keɓance shi da wata khususiyya babba wadda ba wani ɗan adam da ya samu irinta fil ula wal akhirah, ba wanda ya samu irinta. Sai ya ce inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar, wanda ke da ta cewa a mutane game da ni cikin abotarsa da dukiyarsa shine Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakar khalila, da akwai wanda zan riƙe shi badadayi cikin mutane, to da Abubakar zan riƙa badadayi bayan abin a cikin su. To wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna amanna nasi ko min amannin nasi alayhi fi suhbati wa mali Abubakar, wanda yafi kowa abin faɗa a gare ni a game da abotarsa da kuma dukiyarsa shine Abubakar. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi wato bayanin falaloli na Abubakar da kuma haƙoƙinsa, wanda babu wani mahaluki da ya tarayya da shi a cikin wannan, kamar da Qurtubi yake ishara zuwa gare shi cewa babu wanda ya yi tarayya da Sayyidina Abubakar a cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna amanna nasi alayya fi mali, amanna nasi wanda yafi kowa, inji Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin littafin sa Alamul Hadith, ya ce amannun nasi alayya ana nufin wanda yafi kowa bani daga dukiyarsa, yafi kowa bani kansa ya kuma ba da dukiyarsa, shine ma'anar amannun nasi, yani abzalu li nafsihi wa a'ta li malihi, yafi kowa ba da kansa, ya sadaukar da kansa, yafi kowa sadaukar da kansa, yafi kowa sadaukar da zuciyarsa da dukiyarsa. Domin almannu, abin da ake nufi da almannu shine ya ce shine al'ata'u min ghairi istithabatin, mutum ya ba da ba yana neman a saka masa ba, ba yana neman a bashi sakayya ba, wanda shine fadar Allah subhanahu wata'ala, hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Famnun shine ka bayar, ka saki hannu, kaga ba ya bayar ba dan a dawo masa da wani abu, a'a ya bayar kawai dan kyauta. Wasu daga cikin malamai sun fassara wala tamnun tastakthir da cewa wannan shine ma'anarsa, kada ka bayar da kyauta kana jiran a baka fiye da abin da ka bayar. Haka nan shi ma Imam Nawawi a sharhin Muslim shi ma haka ya fassara inna amanna nasi, ya ce ma'anarsa malamai suka ce aktharuhum jawadan wa samahatan lana bi nafsihi wa malihi, wanda yafi kowa cikin mutane kyauta gare mu da sadaukar mana da kansa da dukiyarsa shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Yace wannan ba yana ba daga gori ba ne, ba daga imtinan, ba daga manni ba ne, ba daga imtinan ba ne. Yace domin al-imtinan yana nufin ka bawa mutum ka goranta masa, wanda wannan kuma yana lalata sadaka, kamar yadda Allah ce la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku rushe sadakokinku da ta hanyar gori da kuma cutarwa. To sauraka amanna ba yana nufin sayyidina Abubakar ya fi kowa gorantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hashahu, sai dai ma ya fahimci cewa alminnatu lillahi wala rasulihi, wanda za su goranta masa su ne Allah da manzansa. Wa qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allah ce yamunnuna alayka an aslamu, Ƙauyawa suna goranta maka sun yi musulunta, su suna maka gori cewa sun musulunta, ai kamar wato sun taimaka maka ma yanzu ka ƙara samun mabiya da yawa. Irin wannan yana faruwa da za su shiga musulunci, musulunci bai ratsa su ba, sai su barazana ma in ba a yi musu kaza ba za su fita. Sai su ce su wallahi su za su yi ridda in ba a yi musu kaza ba. Wato su kamar ma su suka kyautata maka da suka shigo addinin ka. To ya ce munnuna alayka an aslamu, ce a la tamunnu alayya islamakum, ka gaya musu kar ku goranta ma musulunta ku, sai dai Allah ya goranta muku da ya shiryar da ku. Ai akwai wasu suna nan da yawa Allah bai zaɓe su ya ba su shirya ba, ko ya zaɓe ku ya ba su shirya, ko ya kamata ya gori ba ku ku gori ba. To saboda haka shi sayyidina Abubakar shi kansa ya san alminnatu lillahi wa lirasulihi, tunda har ya kawo kuma aka karɓa. Da ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar kuma Annabi ya karɓa. Saboda haka shi za a gorantawa. Amma Abul Abbas Al-Qurtubi shi yana ganin cewa zai iya kasancewa min al-imtinan, yana da fada, yana da abin fada. Yace shi yake da abin da yayi wanda da wani ne aka yi wa to an samu abin fada a kansa. Shi ce abin da ake nufi kenan, inna amanna nasi alayya fi malihi wa suhbati Abubakar, ma'ana shi ne yafi kowa abin da da zai fada, da shi ne zai fada. Yace lahu min alhuquqi ma law kanat li ghairihi, yana da haƙoƙi da yawa da a ce wani ne yake da wannan ba shi ba, lamtan da biha, da ya goranta mana, yayi abin da da wani ne zai yi abin da yayi to da ya sai ya riƙa goranta mana. Wa zalika annahu radiyallahu anhu, annabi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu badara annabi sallallahu alaihi wasallam bit tasdiq, lokacin da annabi ya fara kira zuwa ga musulunci shi ya fara yin imani da shi, shi ya fara gaskatawa. Wannasu kulluhum mukazzibun, mutane a lokacin kowa cewa yake annabi ƙarya yake, amma shi ya ce annabi gaskiya ka faɗa. Shi ya riga ɗaukan dukiyarsa maɗuɗuwa ya riga kashewa wajen yaɗa addinin Allah a lokacin da mutane suke rowa. Shi ya fi kowa lizimtar annabi sallallahu alaihi wasallam da abotarsa lokacin da mutane suke gujewa annabi sallallahu alaihi wasallam don kada a takura musu. Kuma tare da haka yana yin wannan bin shirahi sadri, da buɗaɗɗen ƙirji, ba tare da jin takuruwa ko damuwa ba, kuma tare da rusukhi ilmihi, kafaffen iliminsa wanda ya yi zurfi ƙwarai da gaske. Ya san cewa anna lillahi wa rasulihi alfadla wal ihsana wal minnata wal imtinan. Yana yin haka tare da jin cewa Allah da manzansa suke da abin da za su yi masa na falala, suke da abin da za su goranta masa, duk da wannan abu da yake yi. Sai dai annabi sallallahu alaihi wasallama bi ƙarami khuluqihi, saboda karamcin halayensa ne, wa jamili mu'asharatihi, da kyakkyawar mu'amalarsa, i'tarafa bil fadli liman sadara anhu. Annabi sai ya bayyana falalar wanda ya irin wannan aiki. Annabi ya fito ya yi ikrari cewa sayyidina Abubakar yayi kuma mun gani. Wa shakara sani'ata liman wujidat minhu, ya kuma yi godiya ga wanda ya aikin alheri aka gani, shine sayyidina Abubakar. Amalan bi shukril mun'imi, dan ya yi aiki da ta hanyar gode ba wanda ya ci ya ba da ni'ima, don wannan ta zanto sunna. Annabi yayi wannan dan ya zanto sunna kuma ya koyar. Wannan shine abin da ya faru tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da al-ansar lokacin Hunain, bayan da aka samu ganimar Hunain. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya duba waɗanda suke masu rauni da waɗanda suke da raunin imani, sababbin shiga musulunci, sai aka yi ta ba su dukiyar, sai zama al'ansar ba ba su da yawa ba. To wasu sai suka damu cewa to ai su yaya, ga su su tare da annabi aka yi, tare da su aka yi yaƙin nan, kuma ga irin yadda suka taho aka taho tafiyar nan, ga wasu nan sun shigo musuluncin ma ba su gama narkewa a ciki ba, amma kuma an ta ibar raƙuma tsewa ɗaruruwa ana raba musu. Nabi ya tara su ya ce ban same ku batattu ba na shiryar da ku, ban same ku kaza ba. Suna cewa haka ne, haka ne, haka ne. Ya ce to kun yi min kaza, ko kuma kun yi min kaza, kun yi min kaza. Ba za ku ji daɗi ba a ce mutane sun tafi da dukiya da abin nan, ku kuma kun tafi da manzo Allah. Suka ce za mu ci, to ku na ne, ni naku ne. Saboda ka su je su riƙe ku kuma ku tafi da ni. Ya ce da a ce mutane za su bi hanyar nan, ansar su bi hanyar, to hanyar ansar zan bi.
Annabi ya tuna musu irin abubuwan da ya musu, ya zo musu da shi na shiriya da falala, sannan kuma ya suma ya ambaci abin da suka yi na alkhairi, ya yaba musu. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake siyasa, yayi siyasa al'ummarsa. In an ya ga inda aka yi ba daidai ba, sai ya dawo nan da nan, kuma in yayi jawabi sai kaga du'ar sana. Haka sahabbai suka kasance. Ina za a taɓa samun wani tsare ko wata al'umma irin wannan? Ba za a samu ba, ba za a samu ba. Ka duba tafiya ta siyasa a yanzu, wani zai jawo wasu ya yi ta kashe musu kuɗi, ya yi ta kaza, ya ta kaza, gobe sai ka ji su a rediyo kuma ana masa terere, a ce duk ma ashe ba a fahimce shi ba, ashe ma ba. Akwai sauran bayani game da wannan hadisi, ina ga watakila za mu yi darasi ɗaya ko biyu a kansa nan gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.